Masu sauraro, Muhibba ce ta dawo muku da ci gaban littafin nan mai suna Mijin Babata Ne, episode 11. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Abdul ya je sun haɗu da abokanan shi, inda suka sha shayi mai haɗe da kayayyakin ƙara ƙarfin maza a ciki, inda ba su tashi ba har wurin ƙarfe 10. Nan da nan kowa ya nufi gidan shi. Yanzu za mu ci gaba. Ko da suka gama shan shayin nan, su ne ba su tashi ba sai ƙarfe 10, sannan suka tafi gidansu wajen iyalansu. Kai tsaye gidan Abdul ya wuce. Da shigar shi part ɗin shi ya shiga, bai shiga wajen Momi ba. Ita kuwa Momi, tunda ta ga ya jima bai dawo ba, ta san cewa eh lallai yau ran shi a ɓace yake. Don haka tana ganin ya dawo, ta tashi ta rufe ta nufi ɗakin Hansa'u. Zaune ta same ta tana karatu saboda sun kusa fara jarabawa. Da sallama Momi ta shiga, bayan Hansa'u ta amsa, sannan Momi ta ce, "Hansa'u, ki tashi je ki kai wa yayanki abinci, tun ɗazu ya dawo. Maza ki je ki kai mishi." Kamar ba za ta tafi kuma sai ta ce, "Tom Momi." Hijab ta ɗauko ta sa, sannan ta nufi ɗakin ta fito tare da barin Momi a ɗakin. Yana shiga ɗakinsa, kai tsaye ban ɗaki ya nufa ya wanka, sannan ya kwanta saboda yana son hutu duk da ba bacci yake ji ba. Kwanciyar shi ke da wuya ya fara jin wani baƙon yanayi a tare da shi. Mamaki abin ya bashi sosai, don da har ya share, kuma sai ya ga dai abin dai ƙara gaba yake. Ya san dai bai ci komai ba, kuma rabon shi da ya ji shi a irin hali irin wannan gaskiya tun kafin ya dawo. To me ya sha? Wayar shi ya ɗauko ya kira Abdul, cikin ɗaya daga cikin abokanan shi waɗanda suka rabu yanzu, ya ce, "Aliyu, wai me kuka sa a cikin shayin nan ne?" Dariyar mugunta Aliyu ya masa, kana ya ce, "Maganin gamsar da iyali mana. Malam, sai da safe, ka je ka samu matarka, za ka samu nutsuwa. Dama kana zuwa na ce yau sai mun maka rashin mutunci tunda baka kawo mana matar taka wajen matanmu ba." Yana gama faɗa haka ya kashe wayarsa. Tsaki Abdul ya yi haɗi da komawa ya kwanta yana Allah wadai da halin abokan shi. Cikin ƙanƙanin lokaci duk hankalin shi ya tashi, har cikin shi ji yake yana masa ciwo. Lokaci ɗaya idon shi suka sauya launi. Abinci ta ɗauko ta kama hanyar part ɗinsa. Duk sai ta ji ta wata iri saboda ita gaskiya tsoron shi ma take ji, musamman idan ya buɗe mata idon nan nashi, sai ta yi ta addu'a. Sannan ta je ta buɗe ƙofar ɗakin shi ta shiga haɗi da yi masa sallama. Ba kowa a falo, don haka ta ajiye abincin ta kama hanya ta koma ɗakinta. Tana shiga falo sai ta ga Momi da Daddy zaune. Ƙasa ta yi da kanta za ta koma ɗakinta, sai Daddy ya ce, "Hansa'u, koma maza ki je ki ce wa Abdul ya zo, ina kiran shi. Tun safe nake kiran wayar shi a kashe, kuma gashi ina son gobe ya tafi ya je ya ga yadda kasuwancin nan ke tafiya." Da to ta amsa, sannan ta koma part ɗin shi. Ta jima ƙofar bedroom ɗin sannan ta ɗauke numfashi ta shiga da sallama. Kwance yake idon shi biyu, ba abin da yake haskowa sai ita. Gaba ɗaya ya ga ta ƙara kyau. Tsaki ya ja lokaci ɗaya da ya tuna da ɗazu ya ganta ta fito daga motar wani. Yana cikin haka sai ya ji sallamar ta. Ajiyar zuciya ya sauke, ya ɗau lokaci sosai kafin ya juya ya zuba mata idon shi waɗanda suka sauya kala. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Daddy ne ya ce na zo, yana ya ce na zo na gaya maka yana neman ka." Murmushi yayi da ya tuna wani abu sai ya ce, "Okay, ina son shan ruwa masu sanyi." Baki ta turo gaba sannan ta je ta ɗauko mishi ruwa ta kawo mishi. Murmushi yayi sannan ya karɓi haɗi da jawo ta jikin shi cike da mugunta. Baki ta buɗe za ta yi mishi ƙara, cikin hanzari ya haɗe bakin shi da nata yana tsotsa cike da mugunta. Sai da ya ga dama sannan ya raba bakin shi da nata. A lokacin kuma duk hankalin shi yayi bala'in tashi, musamman ma da fatar jikinta ta haɗu da nashi. Tunda ya haɗa bakin su, hawaye ne ke mata tsirara har ya cire. Jikin shi ya matse ta sosai haɗi da ƙoƙarin cire mata hijab ɗin da ke jikinta. Riƙe hijab ɗin ta yi, ya ja ta ja, sai ƙoƙarin guduwa take yi yana riƙe ta. Da ƙyar dai ya samu ya raba ta da hijab ɗin, sannan ya ɗauko ta kamar wata 'yar tsana ya kai ta kan gado. Kallon ta yayi sannan ya buɗe baki a hankali kana ya ce, "Kin raina min wannan auren nawa na kanki ko? Duk inda kike so zaki fita, haka duk motar saurayin da kika ga dama zaki shiga ko? To me kike so a wajen samari? Naga kuɗi ne, in kuɗi ne iyayenki suna da su, to me kike nema a wajen samarin, gaya min?" Ya faɗa cikin muryar kasala. Baki ta buɗe za ta yi magana, ya yi sauri ya sake haɗe bakin su waje ɗaya. Kayan jikinta ya fara ƙoƙarin cirewa. Ita kuwa tana ganin haka ta fara ƙoƙarin tura shi, amma ta kasa. Sai da ya raba ta da kayan jikinta sannan ya raba bakin shi da nata. Wani marayan kuka ta fara tana faɗin, "Dan Allah yaya, ka yi haƙuri, wallahi Daddy da Mommy suna falo suna jiran mu." Bai bi ta kanta ba saboda lokacin ya yi matuƙar kaiwa ƙarshe, burin shi kawai ya kasance tare da ita, musamman da ya tozali da halittar jikinta. Jikin shi ya ƙara matse ta haɗi da buga mata bayanta alamar ta yi mishi shiru, baya son kuka. Hannu ta sa ta rufe bakinta, jikinta sai rawar ɗari yake mata. Wasa ya fara yi da ita, tana ganin haka cikin azama ta so ta sauko daga kan gadon. Hannu ɗaya ya sa ya riƙo ta ya mayar da ita haɗi da buɗe baki ya ce, "Yarinya, su Aliyu ne suka ja miki.
Da ma kin tausaya kanki kin tsaya, don wallahi yau ko Momi da Daddy ne ba su karɓe ki a hannuna ba. Sai na baki abin da ke bin samari har suke kawo ki cikin mota, saboda idan kika lalace ai har ni sai kin shafa a bakin fenti. Baki ta buɗe za ta saka ƙara, cikin hanzari ya haɗe bakin su waje ɗaya, kana ya ci gaba da abin da yake. Sai da yi wasa da ita sosai son ran shi, sannan ya fara ƙoƙarin shigar ta. Daidai lokacin da ya shige ta, ta buga wata razananniyar ƙara. Daidai lokacin gaban Momi ya bala'in faɗuwa. Da sauri ta tashi tsaye ta koma bakin ƙofar ta dubi hanyar part ɗin shi. Momi ta dubi Daddy ta ce, "Daddy Abdul, Daddyn Abdul, da Allah zan je na dubo yarinyar nan, hankali na bai kwanta ba, ina gudun kar ya cutar min da ita." Ta faɗa hakan ƙwalla ta fa'idanta. Cikin faɗa-faɗa Daddy ya ce, "Kamar yaya cutar miki da ita? Ban gane ba. Ba mijinta bane ba, ko kuma dama shi mugu ne da zaki ringa faɗa wannan magana? To shikenan, bari ya cutar da ita ɗin. Kuma bari ki ji, kar ki kuskura na ga ko da ƙafar ki ce kin taka kin ce zaki je ki gani yaro da matar shi, amma sai wani hana mishi matarsa kike yi. Haba, ni ba na son irin haka. Wannan wani irin abu ne? In zaman shi ne ba kya so da ita, to sai ki gaya min." Haka Daddy ya ringa masifa har dai daga baya ya tashi ya koma ɗakin shi cike da haushin Momi. Jikin Momi a sanye ta ɗaga ƙafa ta bi Daddy don ta bashi haƙuri, amma har ga Allah hankalinta bai kwanta ba. Abdul shine bai bar Hansa'u ba har sai da ya samu nutsuwa. Iya wahala ta wahala, sumanta kusan 2 amma bai san tana yi ba. Tun tana iya buɗe baki tana mishi magana har ta kasa. Da azaba ta yi azaba, ko hawaye kasa fita suka yi. Yana samun nutsuwa hankalin shi ya dawo jikin shi. Halin da ya ga ta shiga ba ƙaramin razana shi ba, saboda rikicin da ya shiga kasa magana ya ido ya zaro sosai, sai safa da Marwa yake a cikin ɗakin. Rasa me zai yi ma yayi, don haka ya ɗauko waya ya kira a Aliyu, ya ce, "Aliyu," tun da dama matan shi likita ce, "ko za ka taimaka masa?" Sai da ya yi kusan kira huɗu sannan Aliyu ya ɗauka, saboda yana cikin bacci yake jin ƙarar wayar tashi. Muryar Abdul ya ji yana faɗin, "Kai ɗan iska, tashi ka gaya min ya zan yi, tunda kun jawo yarinyar mutane yanzu gashi nan ni ban ma san me yake damunta ba, ban san ya zan yi ba, jini sai zuba yake a jikinta. Don haka ka zo da matarka a gyara min yarinyar mutane kafin safiya ya waye." Dariyar mugunta Aliyu yayi masa, kana ya ce, "Ka ji min ɗan iska, kai ba za ka iya ba, kai ba za ka iya bata taimakon ba sai matata? To bari ka ji, kafin jinin jikinta ya ƙare maza ka ɗauke ta ka saka ta a cikin ruwan zafi, don wallahi matata ba za ta zo gidanka ba sai da safe. Shege, amma ka ci amanar yarinyar nan, wato sai yau ka zuba mata abin da ya shekara da shekaru ko? Kai, amma na tausaya mata." Ya kai ƙarshen zancen nasa haɗi da yi masa dariya, kana ya katse kiran. Jikin Abdul na rawa ya je ban ɗaki ya haɗa mata ruwan ɗumi, kana ya zo ya ɗauke ta cikin bahon ruwan zafin da ya haɗa ya saka ta. Lokaci ɗaya ta sake saka wata ƙara, da sauri ta tashi da niyyar fitowa, ba shiri riƙe ta yayi, haka ya ringa saka ta a ruwan har sai da ya yi mata sau uku. Sannan ya mata wanka da kan shiga na ya ɗauko ta na ɗaya da tawul ya kwantar da ita kan gado. Man shafa ya zo ya ɗauko ya fara shafa mata a jikinta, sannan ya ɗauko maganin ciwon jiki ya bata. Jikin shi duk ya yi sanyi, da ƙyar ya samu ta sha ma maganin, sannan ya yi dabara ya sauya masa zanin gadon, sannan ya je ya yi wanka ya kwanta tare da jawo ta jikin shi, saboda ba kaɗan ta bashi tausayi ba. Yarinya ƙarama haka wadda ko rainonta ba a gama ba, gaskiya su Aliyu sun cutar da shi. Tun gari bai waye ba Momi ta gaya wa Kabir za ta fita unguwa, har ya ce ba za ta je ba, ita ce ta ce gaskiya sai ta je. Da ƙyar dai ya bari ta fita, kuma da sharaɗin kar ta jima, saboda jiya ko baccin kirki ba ta yi ba, sai mafarkin ƴarta take yi. Ko da gari ya waye ko tashi kasawa ta yi. Bayan ya dawo masallaci ne ya riƙa ta, ita ma ta yi sallar da ƙyar. Aliyu ya sake kira ya ce, "Don Allah ka zo da matarka ta duba yarinyar nan, wallahi da alamu ta ji ciwo da yawa." Aliyu ya ce, "Sai mun gama shiri tukunna za mu zo malam, kar ka dame mu." Daga ƙarshe Aliyu ya katse waya. Tun gari bai waye ba Momi ta je ɗakin Hansa'u don ta ganta, saboda jiya kwana ta tana mafarkin yarinyar nan tana kuka. Ko da ta je bata ganta ba a ɗakin ba. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba, kar dai a ce yarinyar nan a ɗakin yaron nan ta kwana. Jiki na rawa ta fito ta kama hanyar part ɗin shi, har ta kusa isa sai ta tuna maganar Daddy, don haka sai ta dawo jikinta a sanyaye. Ɗakin Daddy ta nufa tana so ta gaya mishi ko zai bata izinin shiga part ɗin nashi ta ga ko lafiya, amma ko da ta shiga har yanzu fuskar shi haɗe take, fushi yake yi da ita. Ko da ta shiga ɗakin Daddy yana zaune yana azkar ɗin safe, kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kansa gefe, saboda tun jiya fushi yake da ita, saboda da ta ce wa ɗansa wai kar ya cutar da ɗiyarta, kenan ma ta fi son ɗan nata akai, ta fi son ƴar akan shi kenan. Mummy ta jima zaune amma bata ga fuska ba, dole ta tashi ta koma ɗakinta, amma zuciyarta ba duk ba daɗi. Ya jima yana zagaye ɗakin sannan ya ji alamar shigowar mota a gida. Da hanzari ya fito, ko Ya duba shin ko Aliyu ne, ai ko Aliyu ne, shine tare da matar shi. Tun bai yi fakin ɗin motar ba ya buɗe musu murfin mota. Aliyu bai kula shi ba har sai da ya yi fakin sannan ya fito, ita ma matar shi ta fito. Gaishe da Abdulrazak ta yi, amma shi bai tsaya ma amsawa ba. Kawai ta yake yi ta zo ya kai ta ɗakin da Hansa'u take. Ɗakin da Hansa'u take ya kai ta, kallo ɗaya ta yi mata ta san cewa tana jin jiki sosai. Don haka ta ce Abdul ya ba su waje. Ba musu ya fice ya ba su waje ya koma wajen Aliyu suna fira. Duban shi Aliyu yayi da kyau kana ya ce, wai kana nufin sai yanzu ka kula ta? Gaskiya ka ci amanar ta, kuma yanzu ka zo mata da ƙarfin tsiya har ka nemi ka hallaka ta. Ajiyar zuciya Abdul ya sauke kana ya ce, kai dai kawai bar maganar nan, dan ni wallahi ban san me zan gaya Momi ba. Yanzu haka bana so mu haɗa ido da ita. Da matarka ta gama duba ta zan bar garin nan ba tare da ma na ga Momi ba, saboda na san da ta ga yarinyar nan a haka ranta zai ɓaci kuma za ta nuna min halinta. Sun jima suna fira kafin Ikilima matar Aliyu ta fito. Takarda ta basu ta ce aje a siyo magani saboda an yi mata ɗinki, idan aka mata allura haɗi da magani kuma za ta samu sauƙi sosai. Sai da Aliyu ya zagi Abdul sannan suka fita suka sayo maganin suka dawo. Bayan sun bata ne ta yi mata har da magani ta sha, ba ɓata lokaci bacci ya awon gaba da ita saboda har da allurar bacci aka yi mata. Yana ganin ta samu bacci sai ya je wanka ya shirya ya haɗa duk abin da zai buƙata ya fito ya dubi matar Aliyu ya ce dan Allah ta je ta sanar da Momi halin da ake ciki, dan shi kan ba zai bari su haɗa ido da Momi ba, gaskiya kunya yake ji kuma ya san ko ba kunya ma sai ya sha faɗa. Yana gama faɗar haka ya fice. Aliyu ne ke kiran shi amma ko waigowa bai ba ya ja motar shi ya bar gidan. Tsaki Aliyu ya yi kana ya ce, shegen kaya Abdul ne fa, to tashi mu je ki sanar da ita sai mu koma gida dan bacci ma ni bai gama isa na ba. Ba musu ta tashi suka je fat ɗin Momi. Da sallama suka shiga, zaune take a falo tana kallo, kuma a zahirin gaskiya ba kallo take ba, tunanin yadda za ta ga yarinyar nan take. Tana cikin haka ta ji sallamar su. Da sauri ta kai duban ta bakin ƙofa. Aliyu ta gani da matar shi, murmushi ta yi haɗi da karɓa musu sallama. Bayan sun zauna ne suka gaishe ta, amsa ta yi cike da fara'a ɗauke a fuskarta. Sun ɗan jima shiru sannan sai Aliyu ya katse musu shirin da faɗa, Momi, Abdul ne ya ce mu zo mu gaya miki ga Hansa'u can ba lafiya. Da yake tun cikin dare ne ya ce Hafsat ta zo ta duba ta, na ce da safe za mu zo, to yanzu an gama komai har an yi mata ɗinki, ya ce na gaya miki shi ya wuce Abuja. Tun bai gama maganar ba Momi ta sauke numfashi mai ƙarfin gaske kana ta ce, to ba komai Aliyu, na gode. Hafsat, Allah ya muku albarka, yanzu jikin da sauƙi ko? Dukar da kanta Hafsat ta yi kana ta ce, eh Momi, da sauƙi, yanzu haka ma ta samu bacci. Godiya Momi ta mata kana ta haɗa ta da abin arziki suka mata sallama suka koma gida. Bayan sun tafi ne Momi ta tashi ta shiga ɗakin Dadi ta gaya mishi halin da ake ciki. Duban Momi yayi da kyau ya ce, ko me yayi mata ma ai dai na ga matar shi ce ba ta wata ba ko ba wata daban ba, don haka bani da abin cewa. Murmushi Momi ta yi mai ciwo kana ta ce, eh dama cewa ne zan je na duba halin da take ciki tunda an ce shi ya wuce Abuja. Yo ai ban hana ki ba, ko da jiya ma ai ban ce kar ki tafi ba, na riƙe miki kafa ne, kuma ma dai ai jiya ta riga ta wuce. Tun bai rufe baki ba Momi ta tashi jiki na rawa ta isa fat ɗin shi. Sai da ta ji zafin wannan lamarin don har ranta ta ji abin da bai mata daɗi ba. Ta jima zaune sannan ta dawo ɓangaren ta ranta a ɓace kafin ta farka. Momi bata jima da dawowa ɓangaren Hansa'u ba sai ta ji sallama. Amsawa ta yi sannan ta ba da izinin shigowa. Momin Hansa'u shigowa ta yi fuska ta ɗauke da fara'a, bayan ta zauna sannan suka gaisa da Momi kana ta ce, Hajiya ni baƙuwa ce, ba lallai ne ki gane ni ba saboda ban taɓa zuwa ba kuma asali ma ba mu san juna ba. Jiya mun haɗu da Hansa'u a kasuwa, ita ce ta kwatanta min gidan nan. Dan na so na zo jiya ma sai ta ce a'a na bari sai yau. Ina fatan dai ta gaya miki ko ni wace ce a wajenta. Dubanta Momin Abdul ta yi lokaci ɗaya gabanta ya faɗi saboda ta ga tsantsar kamar su da Hansa'u. Bata gaya min ba saboda bamu zauna ba tun jiyan, amma ke ki gaya min dan ko ba komai kamar da kuke da Hansa'u ta nuna cewa eh akwai alaƙa mai ƙarfi gaskiya a tsakaninku. Murmushi Momin Hansa'u ta yi kana ta ce, idan tana kusa da Allah ki min magana da ita, in ya so a gabanta sai na gaya miki yadda muke da ita. Allah sarki, ki yi haƙuri, ba ta jin daɗi ne tun jiya, shi yasa kar ki ga na tambaye ki. Yanzu haka ma bacci take yi, shi yasa kika ga na tambaye ki. To ko za mu bari ta farka saboda labarin ya fi daɗi idan tana kusa. Mummy ta yi murmushi ta ce, in har kin yarda da ni ki gaya mun, babu komai zan fahimta. Duban ta Momin Hansa'u ta yi, ai ko ba komai yanzu an zama ɗaya tunda dai har ta riƙe mata ƴarta kuma a halin alhalin bata santa ba. Gyara zama Momi ta yi sannan ta ce, ki yi haƙuri, duk da na san ta gaya miki dalilin rabuwar mu da ita. Abu ne idan Allah ya ƙaddara maka baka isa ka canza shi ba, kuma na yi kuskure mai girma wadda har yau idan na tuna nakan zubar da hawaye. Momin Abdul ta ce, ban gane ba, ki min bayani yadda zan Yadda zan gane, dan nema yake ma ki ƙara sani a duhu yanzu. Momin Hansa'u dubanta ta da kyau, sannan ta kwashe komai ta gaya mata, har neman da suka ringa yi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Momin Abdul ta rinƙa faɗa. Yanzu kuna raye? Ai Hansa'u bata gaya min ba. Ta gaya min cewa kowa nata ya rasu. Shi yasa muka ji tausayin ta, ni da mijina muka riƙe ta har lokacin da za mu haɗa ta mu haɗu da wani nata mu bashi. To lokacin ya tafi ba mu ga kowa nata ba, don haka har muka ɗaura mata aure da yaron mu. Yanzu haka tana ɓangaren ta, amma Hansa'u bata kyauta mana ba. Iyayenta na raye kuma cikin wannan garin, amma ta sa har muka yi mata aure ba tare da kun sani ba. Duk da dai ke ma kin yi kuskure babba, don wallahi da shi ne mijin naki baki saki wulaƙanta ko da ɗan ƙanwar shi ba ne ba, ballantana a kai ga ɗan shi da ya haifa. Ai namiji bai fi ki sanin darajar ɗaya ba, don haka ban ga dalilin da zaki wulaƙanta ƴarki ba a kan shi. Sosai Momin Abdul ranta ya ɓaci. Daga ƙarshe dai ta ce bari ta gaya mijinta halin da ake ciki. Sosai Daddy shi ma ya yi mamaki, saboda ya yarda da Hansa'u, bai ɗauka za ta gaya musu ƙarya ba. Shi ma fitowa yayi suka yi magana da Momin Hansa'u, ya nuna mata kuskurenta. Daga baya kuma ya koma ɗaki cike da jimami. Momin Abdul ta ja Momi suka tafi part ɗin Hansa'u. Bayan jimawa kaɗan, ba su jima da shiga ba, Hansa'u ta farka. Lokacin da suka haɗa ido da Momi, sai da gabanta ya faɗi, cikin hanzari ta yi ƙasa da kanta. Murmushi Momin Abdul ta yi mai ciwo kanta, kana ta dube ta ta ce, "Ya jikin? Ko akwai abin da yake buƙata ne? Ko jikin har yanzu bai daina ciwo ba?" Kai ta girgiza mata, "A'a Momi, da sauƙi." Momi fita ta yi ta bata tare da mominta saboda ta kawo mata tea mai ɗan zafi ta sha. Momi na fita, Momi ta dawo kusa da Hansa'u ta ce, "Me ke damun ki? Naga duk kin rame ba kamar jiya da na ganki ba. Wani ciwo ne haka kike yi?" Har za ta yi magana sai Momi ta shigo ɗauke da kofin tea a hannunta. Kofin Momin Abdul ta miƙa Momi, ta ce ta ba Hansa'u ta sha saboda za ta ɗan ƙara samun ƙarfi. Bayan ta karɓa ne ta bata ta sha sosai, sannan Momi ta ce ta zo za su yi wata magana. Tashi Momi ta yi suka tafi da ita Momin Abdul ɗin. Bayan sun koma falo ne Momi ta dubi Momin Hansa'u ta gaya mata halin da Hansa'u ke ciki wanda ya haifar mata da wannan zazzaɓin, sannan ta ƙara da cewa, "Kuma ina so dan Allah idan Alhaji ya fito ki roƙe shi alfarma, ki ce kina so ki tafi da Hansa'u. Ki nuna masa ba wai dan mun gaza ba ne za ki tafi da ita, a'a, kina so ne ki tafi da ita ne saboda ina so a bata kulawa ta musamman, sannan ina so na ga Abdul ya makance akan soyayyar Hansa'u, ina so na ga sun fahimci juna sosai." Momi bata ɓoye Momin Hansa'u komai ba game da auren Hansa'u da Abdul. Da ƙyar aka samu Daddy ya amince Momi za ta tafi da Hansa'u, amma da sharaɗin da mijinta ya dawo za ta dawo. Amincewa suka yi, sannan Momi ta sa direba ya kai Momi da Hansa'u gida ba tare da Hansa'u ta san komai da suke shiryawa ba. Kuma ta kasa tambayar kowa saboda kunya ta cika ta, saboda yanzu ta san kowa ya san meye ciwon nata. Shi yasa har suka shiga mota bata ɗago da kanta ta dube su ba. Sai da direba zai ja, Momin Abdul ta ce, "Hajiya, sai na zo, insha Allahu zan zo babu jimawa." Godiya Momi ta mata, sannan direba ya ja suka fara tafiya. Lokacin Hansa'u ta ɗago kai ta dubi Momi saboda yanzu ta san ina za su je. Hannun Momi ta riƙe tana so ta mata magana, amma ta kasa saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Hannunta Momi ta janye, sannan direba ya yi gaba. Lokaci ɗaya Hansa'u ta sanya kuka tana faɗin ita ba za ta je ba. Momi bata kula ta ba har suka isa gida. Direba ya ɗau kayan su ya kai musu gida, sannan Momi ta ja hannunta suka shiga gida. Godiya Momi ta yi wa direba, kana ta yi masa sallama ta koma gida. Tana shiga gida ta fara dube-duben gida. Yanayin yadda ta ga ta bar shi ba a ƙara masa komai ba, haka ta dawo ta same shi. Sannan shiga falon saman doguwar kujera ta kwanta, sai hawaye ke zuba a idanunta. Momi bata kula ta ba, ta fito ta fara shirin abincin rana. 'Yan uwanta da mahaifiyarta ta kira ta gaya musu halin da ake ciki, sannan ta kira ƙawarta Hajiya Asiya mai gyaran amare ta shaida mata halin da ake ciki. Sosai suka taya ta murna na ganin 'yarta. Lokaci kaɗan gida ya fara cika da mutane, ana zuwa ana yi mata jaje. Ko da Hajiya Asiya ta zo da kayan da za a bata ta sha da waɗanda za a dafa mata, saboda suna so kafin gobe ta dawo daidai. Godiya Momi ta mata, daga baya ta tafi, sai komai idan kayan sun ƙare a ƙara kawo mata wasu. Har 'yan uwa da abokan arzikin Momi suka tafi, amma Kabir bai dawo ba, kuma bai san ma wainar da ake toyawa ba, saboda Momi ta ɗau alwashin ba za ta sanar da shi ba har sai dai da idon shi ya zo ya ganar masa. Bayan mutane sun watse ne Momi ta mata yadda Hajiya Asiya ta ce, kuma cikin ikon Allah tafiyar ta fara dawowa daidai. Kuma sai ta ji duk ciwon da take ji ma tana jin sauƙin jikin nata sosai da sosai, ba kamar da ba. To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafin saboda yanayin lokaci. Ma haɗu a episode 12. Za ku mu yi bat, na gode.